Salamu alaikum. Factors which affect photosynthesis. To, wasu abubuwa ne suke shafar samar da abinci na a photosynthesis? Idan ana photosynthesis, wasu abubuwa ne suke shafarsa? Na farko akwai light intensity, wato hasken rana. Shi light is necessary for photosynthesis, wajibi ne, sai da shi gaskiya photosynthesis zai iya faruwa. Idan akwai light, rate ɗinsa yana increasing da rana haka wanda yake is high intensity. Idan ya zama low intensity kuma sai ya zama yana decrease. Amma idan intensity ɗin, wato tsananin hasken, yayi yawa, wato shine higher, sai ya zamana kenan ya yi reducing rate, wato ƙaimin saurin photosynthesis yana raguwa. Saboda ana bleaching ɗin chlorophyll. Idan haka sai ya zama enzyme ya zama denatured. Ma'ana kenan shi chlorophyll yana iya komawa fari, an yi bleaching ɗinsa. Sannan kuma enzymes ɗin da suke cikin ganyen suke taimakawa na wannan aikin sai ya zama sun lalace, shine sun zama denatured kenan. Akwai carbon dioxide wanda da su dama ake haɗawa a yi wannan glucose ɗin. Shi ma necessary ne kenan a photosynthesis. Saboda haka the more carbon dioxide in the photosynthesis, the faster the rate of photosynthesis. Saboda haka idan yana da yawa, shi yana ƙara yawan photosynthesis kenan. Haka ruwa shi ma essential raw material ne na photosynthesis. Sannan ga temperature. Su light da dark reaction suna zama control ne by enzyme. Kuma low and high temperature yana shafar aikin enzymes. Saboda haka idan temperature yayi yawa, akwai reduction ko raguwar photosynthesis. Idan yayi kaɗan ma haka ne, sai yayi daidai haka. Na biyar akwai chlorophyll concentration, yawan shi chlorophyll da yake cikin ganye ɗin haka. Idan babu chlorophyll sosai, rate ɗin photosynthesis yana raguwa. Idan akwai higher light intensity, wato idan hasken yayi yawa, ko mineral deficiency, wato ba mineral sosai, na diseases ko aging, wato tsufa, duk yana reducing ɗin wato chlorophyll concentration. Sai a samu reduce photosynthesis kenan. Na shida akwai higher concentration of oxygen. Tunda shi oxygen as by product ne, idan an samu higher concentration na oxygen a cikin sararin samaniya, to wannan yana shi ma decreasing ɗin photosynthesis. Saboda oxygen suna competing, suna gasa da carbon dioxide a inda suke shiga, a inda carbon dioxide ɗin yake shiga, ta yadda shi enzyme ɗin da yake fixing carbon dioxide sa shi, wanda ake ce masa carboxylase. To shi wannan yana reducing amount of carbon dioxide shi ma, wanda hakan yakan yi decreasing in rate of photosynthesis. Nan na bakwai akwai inhibitors, wasu abubuwa waɗanda suke kange wato abun nan yanayin shi ma yin photosynthesis. Akwai herbicide, maganin wato ciyayi ne haka da ake sawa, wanda yake as DCMU, dichlorophenyl dimethyl urea kenan, dichlophenyl dimethyl urea. Yana inhibiting ɗin ko kange electron flow, wato gudanar electron kenan a chloroplast. Saboda haka yana decreasing ɗin rate na ainihin photosynthesis, ya sa yayi ƙasa. Sai abu na takwas wanda shine na ƙarshe, abubuwa masu shafar yadda chlorophyll, yadda photosynthesis yake yiwuwa, shine pollution, wato gurɓatan muhalli kenan.
Na ɓangaren gases da kuma wasu material na industrial waste, to dagwalon ma'aikatu haka, wanda idan an yi discharging ɗinsa into atmosphere, an sake shi a iska, yana affecting ɗin rate of photosynthesis. Musamman akwai sulfur oxide da ozone wayanda suke ma damaging ɗin leaves na plant ɗin, su lalata ganyen plant ɗin. Haka soot, wato ƙura haka na hayaƙi, baƙin hayaƙi, misali an ƙona taya, shine soot da dust da ƙura haka na ƙasa suna blocking ɗin stomata ɗin, wato su rufe stomata, wanda hakan ke sa rate ɗin a wato exchange ko musayar iska yake decreasing, wanda hakan ke sa photosynthesis na. Haka ma soot da dust ɗin suma reducing ɗin intensity na light. Idan sun rufe ganye, kaga hasken da zai ratsa ya shiga kaɗan ne. To hakan yana sa photosynthesis rate ɗin shi ma ya ainihin sauka haka. To menene fate of glucose after photosynthesis? Shi wannan glucose ɗin da aka samar, wanda mun ce akan samar da shi a ganye ne. To menene makomarsa idan an samar da shi? Shi glucose ana amfani da shi kamar yadda aka sani ne for respiration, during which energy is liberated. Ta yanda ne shi yake ba da energy ɗin da muka yi magana a kai. So idan akwai sunlight, sai ya zamana shi glucose ɗin wanda yake ganye an yi converting ɗinsa nan da nan, quickly kenan, zuwa starch, wato an mai da shi starch kenan. Wannan kuwa za a iya gwadawa ma na gwada ganyen a ga cewa yana da starch ko ba shi da shi. Idan kuma a duhu ne inda babu haske, sai photosynthesis sai ya tsaya. Sai ya zama starch ɗin da yake cikin ganyen nan sai a yi converting ɗinsa a mai da shi sucrose kenan. Wanda sucrose complex sugar ne. Babban sugar ne haka. Sai a yi translocating ɗinta out of the leaves, ya zama an fitar da shi kenan. Wato gudanawar irin shi waɗannan abubuwan a cikin tsirrai shi ne ake kira translocation. Sai ya zama ya fita daga cikin ganye ɗin kenan zuwa wasu sassa na bishiya ɗin ko tsiron ta hanyar phloem kenan. In ba a manta ba, xylem shine yake shigo da hauro da ruwa da mineral salts. Shi kuma phloem dama shine bututun da ke ɗaukan wannan abincin ya yi ƙasa da su, wanda shi wannan gudanawa ana kiransa translocation. Idan akwai shi wannan sucrose ɗin yayi yawa, shi wannan sucrose ɗin sai a ƙara, za a iya reconverting ɗinsa a ƙara mai da shi starch. Sai ya zama an ajiye shi a wasu storage organ ɗin the plant, wanda nan daga baya za a yi amfani da su. Wanda kamar irin su underground stem kenan, su root tubers da seed da kuma seed kenan na plant. Idan ba a yi su da yawa ba ne, shi sucrose ɗin yana zama converted into glucose, sai ya ƙara dawowa ya zama glucose, ya zama living cells ɗin sun yi amfani da shi na respiration. Ko kuma ya zama matakin farko a samar da ko synthesizing ɗin cellulose da protein da fat da oil da kuma wasu other structural component na living cell, wasu abubuwa da suke ba da sassa na jikin halitta kenan, na jikin ƙwayar halitta mai rai. Samar da ko synthesis ɗin protein, fat da oil, ga misali, ya ƙunshi absorption na mineral salts such as nitrates, wato ya zama an zuƙo wasu mineral salt ɗin kamar nitrate da sulfate da phosphorus phosphate daga ƙasa, Wanda da shi ake haɗawa a yi incorporating ya zama into organic compound, ya zama compound ne wannan organic da taimakon enzymes. Starch, protein, fats and oils dukkansu manyan organic matter ne, manyan compound ne na organic matter wanda ake ajiye su a ciki a tsiro ɗin a matsayin abinci. So sai importance of photosynthesis in nature, ma'ana fa'idar ko amfanin photosynthesis a rayuwa. Na farko, all living things require energy for growth and other metabolic activities. Dukkan halittu masu rai suna buƙatar energy domin su girma kuma su ci gaba da wasu harkoki na rayuwa. Saboda haka ta photosynthesis ne ya zama energy na sun ake mai da shi ko converting zuwa useful energy. Wani energy mai amfani da ake storing ko a ajiye shi a glucose, wanda su tsirran da animals ɗin suke amfani da shi a lokacin da suke respiration kenan, wato cellular respiration kenan. Sannan na biyu, glucose, wanda kamar yadda muka ce product ne na photosynthesis, starting materials ne, wato da shi ake yin ko samar da irin su proteins, su fat, su oil da ma vitamins, wanda su ma nau'i ne na abinci ga tsirrai da dabbobi gaba ɗaya. Wato da glucose duk ake samar da wa'innan. Sannan na uku, amfanin photosynthesis shine cewa animals, wato dabbobi kenan, da kuma non green plants, wato tsirran da ba su da wannan koren ganye ɗin ko jiki, wanda kuma ba su iya yin photosynthesis ba, dukkansu gaba ɗaya sun dogara ne ga wannan tsirrai waɗanda suke da green plant domin su samar musu da abinci. Sannan fa'ida ta huɗu, oxygen, wanda yake mun ce by product ne na photosynthesis, to wajibi ne shi wajen aerobic respiration, wato respiration da ake buƙatar iska. Wato shi duk muke shaƙa mu rayu, in babu shi gaba ɗaya za mu mutu. Ko ganyaye ne kenan ko tsirrai suke samar da oxygen ta hanyar photosynthesis a matsayin by product. Na biyar, fa'idar wato photosynthesis shine yana purifying ɗin atmosphere ta removal ɗin carbon dioxide da yake yi a kowane lokaci, constant removal of carbon dioxide kenan. Mun san carbon dioxide idan yayi yawa yana cutarwa, kaman ka ƙona itace, carbon dioxide ne yake fita, haka wasu duk abin da za a ƙona. To wannan yana da hatsari ga ɗan adam, amma bishiyoyi da yake suna amfani da shi su samar da abinci, wannan yana sawa ana wato rage shi a cikin sararin samaniya, wanda hakan yana sa ana tsarkake iska kenan. Wa'innan dai su ne fa'idar wato photosynthesis. Allah ya sa mun dace mun gane. Salamu alaikum.